An yi wani yaro da ya fito daga Niger wanda ake ce masa Muhammad Muhammad ɗin nan. Ɗaya ya ce Tinubu arne ne. Ce duk gwamnonin nan kafirai ne, mushrikai ne, arna ne. Ya ce kuma duk wanda ya bi su akan wannan tsarin su shi ma mushriki ne, arne ne. Ka gaya min in ba wanda aka ɗaure gindin shi daga ƙasar waje ya zo ya kawo mana fitina da aka kashe ta ba, waye isa yi wannan magana?
Sheikh Afakallahu Bauchi ya yi tsokaci game da da'awar matashin malami Muhammad Muhammad daga jihar Neja, wanda ya ce muddin mahukunta a wannan ƙasa ta mu Najeriya ba su sanya idanu a kansa ba, yana iya dawo da sabuwar fitinar da ta mazarce ta 'yan ƙungiyar Babu Uku.
An yi wani yaro da ya fito daga Niger wanda ake ce masa Muhammad Muhammad ɗin nan. Kuma wasu ne suke aiki da shi. Kar ka rage, kar ka rage, kar ka ƙara, ba bambancin fatawarsa da fatawan wa'yancan da suka tawo suka babbako fitina, wanda har yanzu fitinan ba a gama da ita a Najeriya ba, shine na Boko Haram. To an gama ga baki ɗaya, ya ce Tinubu arne ne, mushriki ne. Ya ce duk gwamnonin nan kafirai ne, mushrikai ne, arna ne. Ya ce kuma duk wanda ya bi su akan wannan tsarin su shi ma mushriki ne, arne ne. Ka gaya min in ba wanda aka ɗaure gindin shi daga ƙasar waje ya zo ya kawo mana fitina da aka kashe ta ba, waye isa yi wannan magana? In ba ɗaurin gindi aka yi dan a turo mana bala'i ba. Ya jima muna faɗa cewa a kula da wannan yaro, an ƙi kulawa. To yanzu ma muna ƙara faɗa a kula da wannan yaro, a kiyaye, yana fa ƙoƙarin haddasa fitina. Ina aka taɓa cewa wanda ya yi kalman shahada kafiri ne? Me kafircin da Tinubu ya yi? Me kafircin gwamnoninmu? Kai me ya mai da kai musulmi? Ɗan ta'addan banza, ɗan ta'addan wofi, ɗan kwangila. An ɗauko hayanka ka kawo mana sharri da fitina a cikin ƙasarmu Najeriya. An ɗauki hayanka, wancan ta sunkuya, ba a san ta sunkuya, sai dole sai an kawo mana ku, kun kawo mana fitina, kun ɗauko kwangila, kun ci abin da kuka ci, kun gwara mana kai, mu kashe kanmu, mu kashe kanmu, mu kashe kanmu. Wato ana gamawa da 'yan bandit suna ƙarewa, an gama da wancan Boko Haram ta ƙare, da 'yan Tatsine ta ƙare, da alamun za mu zauna lafiya mu musulmai. An ɗago ka kai kuma ko ga ka yaro matashi, a yi amfani da kai don a cinno mummunan musiba da fitina. Kuma ɗan boko ne, su kuma wa'yancan ba 'yan boko ba ne. Da an taɓa shi ya san bokon, kuma sannan ta hanyar harcen ta samu ɗaurin gindi da gata, ba wanda ya isa ya kawo mana wannan iya shege da fitina kuma ya zauna haka. Ashe da gangan ne ake zuwa ake manna ma wasu tsiya, ana takwabi yake huɗu ba da takwabi. Kuma an san wancan da'awan da wannan tsarin ta fara. Kuma kwata-kwata ya abin da wa'yancan suka haramta din ya zo ya sake haramtawa. Mu rabu da polisawan mu, duk su fita su ajiye kaki, arna su riƙe ƙasan. Sojojinmu su ajiye kaki, arna su riƙe ƙasan. INEC su fita duk musulmai, arna su ne da su riƙe ƙasan. Duk aikin gwamnati a daina yi, arna ne da su riƙe ƙasan. A haka ma muna tare da namun suna nan a lalacen muka samu yanzu wannan wa'azin da muke din. Bar ganin su a lalace. A hakan akwai namun a ciki, shi yasa muka zauna lafiya. Amma yanzu ana son a raya mana wancan muguwar aƙidan a kawo mana ita yanzu. Kiran sallah ma wallahi ba mu isa mu yi ba. In dai wannan da'awan ne, wallahi ba mu isa mu kiran sallah ba. Ba ma muna magana wai akan karatu ba ne. Na rantse da Allah zan karanta littattafan da muka hujja da su akan wannan kan. Yanzu da mu tashi ka'in da na'in mu buge shi da hujja. Domin ɗan ta'adda ne.
A to ai matsalan da ba ku ganewa, ku bar maganan jahilcin shi. Matsalan da ba ku ganewa, jahili kan jahili ne. In maganan jahilci ne, ai dama waɗanda suke ɗaukan nauyin irin waɗannan ɗin sukan ɗauki jahilan ne. Su ma waɗancan na farkon ba ilimin, ai jahilan ne. Na fata mun fahimta. Yanzu ma da aka samo ɗin, ai hakan ne, a da ya ci taro ne, kuma akan ɗauko matashi ne wanda kai matashi za a wawuri kafanka, kuma duk wani matashi yaro ɗan takife ne. Halin da muke ciki a yanzu a cikin ƙasar nan, mun gama da wancan, ba mu ƙarasa da shi ba, a sake babbako mana wannan fitinan. Wallahi da a wanda wannan yaron yake tafi ƙarfin bakin shi, kuma wallahi da a wanda yake ɗin, idan jama'an suka karɓa, ba mai kashe wannan da'awan a bakin mutane in ba bakin bindiga ba.
Malam, kana ji ana ce masa masha Allah, Allah ya saka da alheri. Comment ɗin da ake masa bakin. Wasu suna comment masha Allah, Allah ya saka da alheri. Kaga suna jin daɗin abin da yake yi.
To kaji a comment ma ana ce masa masha Allah, Allah ya saka da alkhairi.
Masa masha Allah, Allah ya saka.
To yanda wanda in dai yayi wannan maganan aka ce
Allah ya kara mana irin su ma.
To in dai yayi wa'annan da'awar aka ce masha Allah, kuma aka ce Allah ya saka da alkhairi, me ya kamata gwamnatin Najeriya ta yi? Dubbai ne suke bi, da 'yan ƙauyenmu da 'yan birninmu da jahilanmu da wanda jahile-jahilan da almajiranmu, dukkansu ana nuna musu waɗannan muguwar da'awa. Na rantse da Allah, in ta wawuri mutane, aƙida fa ake dasawa a zuciyarsu, kuma duk abin da aka ce maka aƙida ce, fidda ita a cikin zuciyar mai shi wallahi tallahi ba ta yiwuwa, kisa ne yake fidda ita. Shi yasa Sayyidina Ali, ku tuna lokacin farkon 'yan Shi'a da suka zo suka ce masa shi Allah ne fa. Farkon 'yan Shi'a Rafida, farkon abin da suka fara kira suka ce Sayyidina Ali Allah ne. Hatta in an yi walƙiya sukan ce alaika salam ya Ali. Da aka zo ana maganan cewa yanzu mai matsayi Sayyidina Ali ma shi gaba kiɗe hukuncin da yake musu, wuta ya dinga kashe su da shi, saboda ba abin da zai cire musu wannan aƙidan sai mutuwa. Kuma abin mamaki, yayi su daina ce masa shi Allah ne, da ya buɗe wuta, ya buɗe rami, ya buɗe wuta, ya dinga zuba su a ciki, da suka leƙo suka sake leƙowa sai suka gan shi, sai suka ce eh, Allah ta'ala da kansa yana azaba, ai ba mai azaba da wuta sai ubangijin wuta. Sayyidina Ali ya ƙara ruɗewa. To shi yasa yanzu kaga wannan abin da yara yake babbakota, ina fatan da gwamnoninmu da 'yan majalisunmu da shugabannin ƙasa, duk wani wanda za su iya faɗa a ji, muna fata da ku yi ƙoƙari ku tsare mana wannan musiba a cikin addininmu, musamman a cikin arewa. Ana fa ɗaukan nauyin wasu suna zuwa suna kawo mana muguwar abu tana kashe mana malamanmu. Ba fa da mu yi shiru mu bar wannan tsiyar ba, ta kashe fa Malam Ja'far, ta kashe Albani. Wallahi wallahi wannan tsiya ba za mu sake yadda ta kashe mana su Daurawa ba, ba za mu sake yadda ta kashe mana su Rijiyar Lemo ba, ba za mu sake yadda mu ma ta kashe mu ba. Dole ku tashi ku ɗauki mataki akan wannan ɗan ta'adda wanda yake Niger, ku ɗauki mataki a kansa. Ba yadda za a yi a turo mana ɗan iska ya zo yana kawo mana muguwar aƙida ta kashe mu. Mu kan boko halal ne, don 'ya'yanmu suna yi, mu ma muna yi, jama'anmu suna yi, ba wanda ya isa ya raba mu. Ilimi ce yanzu aka fara. Kuma duk wani wanda yake sauraron waɗannan, ka je ka yi karatu, ka je ka yi karatu, don wannan harka ce ta ta'addanci.
Turawan nan da su ma'adinai suka zo suka ɗiba su haɗa kura suna tafiya ma'adinai suna zuwa ƙasar cikin iska.
Sosai sosai.
Babu kuɗi, iya kuɗi ya sauran.
Su ba ku kuɗi su ɗauki nauyinku. Sun turo mana waɗanda suke da'awa, sun ɗauki nauyinsu, sponsoring ɗinsu wata ƙungiya cewa babu Allah. An kawo, ba ta yi amfani ba. An turo mana ɗan tatsini, ga sunan waɗanda ake ta turowa. Yanzu gashi an turo mana tatsinan fa, an san cewa wanda suke cewa babu hadisi ɗin fa Muhammadu Marwa ne sunan kenan, ai baba Muhammadu Marwa ne fa aka turo mana shi fa, ya zo ya kawo wannan ta'addancin. Daga kawo wannan ta'addancin aka zo aka zaftari jama'ar mu a Kano, aka kakkashe su, aka yi asarar rayuka. Duk wannan ana mana. Yanzu gashi nan fa suna kallo, suna kallo fa wa'yancan Asussuka, gashi ɗan asussuka ya zo ya kawo shi ma duk ɗan ta'adda ne, ɗan iska.
An karrama shi ne shugaban masu da'awa na zaman lafiya.
Ya karrama shi. To kaji an karrama shi. To irin waɗannan figaggun 'yan iska su ake kawo mana su fa, ake su yaƙi musulunci da su ake aiki fa. Arna su samu a gaba, su ma su samu a gaba, duk abin ɗaya ne. Ba a samu tarihin wani ɗan iskan Bayahude, ashe Bayahude ne, sama da shekara 10 yana jan mutane sallah, ashe Bayahude ne. Sai da ƙyar Allah ya taimake mu ya musulunta. Da ya musulunta ya tona asirin waɗanda suka turo shi. Har ya jima ma ya zama malami yana jan mutane sallah, yana son ya dasa wani mummunan sharri wanda aka yi ta neman fatawa waya hukuncin jan sallan da yake yi. Ya ce wallahi shi jan sallan da yake tuntuntunin arne ne shi. Ya ce in an zo ya yi alola a gaban mutane, wallahi tallahi in dai alolan ba da ɗahara, to kafin ya ja sallah sai ya sa hannunsa ya jijjiga gwalaƙensa da azzakarinsa ta warware, kuma ya zo ja mutane sallah. Kuma idan har a gida ne to fa ya tashi akan kashi tukunna ko fitsari ya zo ya ja ku sallah. Shekara 10 ko sama da 10 har fatawa malamai ake tambayar su ya hukuncin jan sallan da ya dinga yi, ashe safan sirrin din shi aka yi. Duk irin waɗannan da yawa arna suna zuwa suna ta wakiltar mu, turo su ake. Shi ma kanshi ɗan tatsinan arni ne. Ba ku ji abin da Dauda Ojobi, Professor Dauda Ojobi ya faɗa ba? Ya ce ɗan tatsina ɗan uwansu ne, tare aka tura su. Ko bai faɗa ba? Duk irin wannan abin ana kawo mana shi, ana cutar da mu musulmai. Ga wani ɗan iska ya fito a Niger yana mana iskanci, kuma da sunansa irin sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam.
Kuma malam, maganar da yake dukan gidansu kowa na boko, babansa ma an ce boko ne, ya mutu akan boko ne.
To ka gani, an ce uban shi ɗan boko ne, duk 'yan boko ne. Da yawansu kuma sun fita sun je sun yi karatu ne ma 'yan gidansu a wani ƙasa, kuma a zo a dasa mana shi. Ƙarya ne, ba ainihin yaƙar Boko Haram ba. Duk ta'addancin Najeriya da ake yi ƙarya ce, ashe ba yaƙar ta ake ba. Ai wanda ya zo ya kamancece ne da irin wannan da'awar ma bai kamata a bar shi ba, ɗauki mataki a kansa. Ana ta kakkashe mana musulmai. Ba mun ce wai demokuraɗiyya musulunci ba ne, kafirci ce, amma a halin da muke ciki ba mu isa mu kau da ita ba. Ta zama lalura, ba mu isa mu kau da ita ba. In a san mu ne yanzu cikin daren nan Abu Suma ya zama shugaban ƙasa, Baba ya zama mataimaki, kuma a yi hukunci da shari'ar musulunci, a kau da duk wani constitution kafurci ne, a tabbatar da Ƙur'ani. Amma ba mu isa ba. Dole mu shiga police, dole mu shiga soja, dole mu shiga immigration, dole mu shiga custom, dole mu tura mutanenmu, dole mu fito mutanenmu mu ce su za a yi zaɓe na siyasa, su zo su shugabance mu. Ko ba haka ba ne? Dole mu fito, dole mu tsaya a yi da mu. In ba haka ba, kishiyoyinmu su mulke mu, su hana mu kiran sallah, su hana mu sallah. Inda a China aka taso, in ba don Allah ya babbako corona ta ci kaniyansu sun gane Allah gaskiya ne ba, ai in ka zo azumi ma an hana ka kai sallah ma, rusa masallaci ma an yi. In ka zo za ka wuce a Ramadana sai a saka abinci, sai a ce dole ka zauna ka ci, in baka ci ba a kai ka kurkuku, a kama ka. Haka aka dinga yi a China. Dubi India, duk yawan da suke da shi, musulman cikin India kaɗan ne, duk da musulman India sun fi Najeriya yawa, amma duk da haka arnan sun fi yawa. Na rantse da Allah, a India ba kai suka je ka yanka saniya ba, ƙona ka da su yi da ranka, haka ake ƙona ka, yayi ake tara ka a cinna maka wuta a ƙona ka a India. Me yasa arnanci ya fi ƙarfi a wajen? Ko eh a wani gefe a can, ko ba haka ba ne? Kuma ka duba yadda musulmanmu suke cikin rayuwa na kaskanci a can ɗin, musuluncin bai da ƙarfi a can. To yanzu shikenan, muna ji muna kallo, muna da ƙarfin mu a nan, sai mu bari arna zo su yi kanmu? Dole mu shiga a dama da mu, mu shiga INEC, mu shiga cikin ko ina da ina a dama da mu, a yi da mu. Wannan shine Allah ya ga uzurin mu, ba mu da ƙarfin da za mu ɗage ta. Ko da gwamnatin soja da kake kallo, wallahi America ba ta so. Yanzu inda a ce maka yanzu duk inda kake ji, America ma an rage mata ƙarfi ne ai. Ƙungiya na Wagner ɗin nan ita take suna tsoronta. Su China da India duk sun shiga ciki, har Saudiya sun shiga ne don su karya ta. Amma wallahi in ba din haka ba, na rantse maka, in a da ne, wallahi ba ƙasan da ta isa ta yi mulkin askariya wallahi ta zauna lafiya. Akwai ƙasan da na manta, shekaru 10 Da suka gabata 10 da ta sojojin suka karɓa mulkin wajen, sun karɓa, sun kori dimokuraɗiyyar, sun riƙe. Wallahi Amerika ta musu wani, ta ce 24 hour in ba kuma da shi wa farin hula ba da mu shigo. Kafin 24 hour ɗin sun sake sojojin, sun sake ta. Amma yanzu ƙarfin Amerika ya ɗan ragu, tana ɗan tsoron wani abubuwa, shi yasa. Amma ba da haka ba Nijar ba ta isa ba, da nan Chadi duk ba su isa ba, wajen Idris Deby da ɗansa ko su Burkina Faso da sauransu, da wanda suka juya kwanan nan, duk ba su isa ba. Ai sojojin suna son su karɓan kuma suna da dama, tsoron Amerika suke yi. To kowannen ma ka duba gani, Bush fatun lokacin sai ya ce "Demokradiyya is our religion, demokradiyya is our creed, we are going to find any who want to fight us or our religion." Haka ya faɗa, ya ce demokuraɗiyya addininmu ne, aƙidarmu ne, duk wanda ya taɓa ta damu je mu yaƙi wanda ya yaƙe mu ko ya yaƙi addininmu. Abin da ya faɗa kenan ko dan yanzu sun yi sanyi, ai addininsu ne suka ce. To kai baka yi saka taɓa ba, kuma haka da ka yi haƙuri. Tun ɗan Fodiyo da ya zo ya dasa, ya yaƙi, ya tabbatar da shari'ar musulunci, da suka sake shigowa daga baya suka zo suka kau da ita, suka dinga kakkashe ƴan uwanmu, iyayenmu. Sai kayi da kanka da ka tona kabarin da a ne ka da a kashe ka, sai ka gama kuma sai a ce shiga ciki ka yi ruku'i. In ka yi ruku'i su harbi kwankwason ka, su bi ka da ƙasa, kisan wulaƙanci. Ko ba haka ba ne? Wannan haka aka yi ta yi. To amma mun isa mu ce ba da mu yi ba? Ai dole mu yi, saboda ba kakaba mana ita aka yi ba. Yanzu in au da awan waɗannan jahilan ne, shikenan sai mu dawo baya. Wannan da amma ba mu isa mu yi ba, duk aka kashe mu. Ko a zo a ce ma musuluncin ba kai saka yi ba, a rugurguza gidanka in kai musulunci, ba ma kai kiran sallah ba, sallan ma ba ka kira kanka musulmi, wallahi kashe ka da su yi. Mu jawa kanmu waɗannan kaskancin, a'udhu billahi. Allah ya tsare mu da ita. Ko kuma matasa ku yi hankali, dama na faɗa, wallahi in dai fitina ne ba a gama da ita ba har kiyama ta tsaya an dinga kawo ta kenan. Ni tausayin ƴaƴa na baya nake yi. Yanzu kan muna nan da ita gwabza da mu har sai an kashe mu, ko kuma mu ci gaba da da'awar, amma ba da mu taɓa bari ana mu ci amanan addinin Allah ba. Kun ga wannan magana da muke din shine malaman mu suka yi kafin fitinan ta taso aka kakkashe su. Wallahi mu za mu yi. An fahimta? In ka yadda ka ci amanan addinin Allah, to da a kashe ka kuma baka yi aikin Allah ba. Da haka wannan da'awan ta'addanci ne.